Gidauniyar Mu'assasatul Khairiyya ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa Radda ta ɗauki nauyin ilmantar da mata guda 10 ta hanyar sunna da za a ilmantar da su daga tuba da suka aikata baɗala a jihar Katsina. Da hukumar Hisba ta jihar Katsina haɗin gwiwa da Mu'assasatul Khairiyya ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa Radda ta yaye ɗalibai 10 mata waɗanda suke daga cikin yayewa ta farko waɗanda aka ɗora daga hanyar sunna, tare da basu wasu shawarwari akan aikata baɗalar da suka aikata a lokacin baya a jihar Katsina.
Shigar mu ofis zuwa yau, bisa sahalewar mai girma gwamna, mun mai da 'yan mata waɗanda suke sun baro gidan iyayensu sun kai 500 da wani abu. Su ma waɗanda da suna harkar karuwanci, mun mai da su gaban iyayen, sun kai 500 da wani abu. Daga cikinsu ne, bisa ainihin umarni na ita Her Excellency Hajiya Hauwa Radda, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Mu'assasatul Khairiyya, muka yi tunani, ita ta kawo tunanin, ta kira ni a waya ce ya kamata malam mu yi wani tsari, Mu'assasatul Khairiyya za ta ɗauki nauyi a samar da 'yan mata waɗanda suke yawon banza, a natsar da su, mu ga menene za mu iya yi.
Ƙungiyar ta Mu'assasatul Khairiyya ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa Umar Radda ta ba matan tallafin injin markaɗe guda bakwai da keken ɗinki guda uku domin su dogara da kawunansu.
100,000, mu'assasa ₦100,000, ajiya ₦10,000 da littafin Allah mai tsarki da kuma atamfofi wanda in tashi za a bada.
Malam Ali Talaka, wakilin Hajiya Hauwa Umar Radda, ya tofa albarkacin bakinsa a sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
Za a ba kowace ₦100,000 ya zama shine jallin da za ta haɗa da kuɗi. A hakan sada ake yi musu training, an yi musu abayoyi don tun nan a koya musu yadda su shiga. An canza masa abayoyi yanzu ma wanda za su je. Sannan akwai turamen atamfa daga ɓangaren Mu'assasatul Khairiyya wadda za aka ba kowace yarinya turmin atamfa aka ɗunka mata, wadda dai ake son a mai da ita mutum. Akwai constitution wanda tunda muna tare da Chief Judge ya sani cewa dukkan al'amarin rayuwa da an yi magana ga mai shari'a sai ya diba ga mai constitution ce. To akwai constitution na musulunci, shine Alƙur'ani, da Hajiya Hauwa ta tanada ga mutanen nan su 10. Za a ba kowace Alƙur'ani, wanda kowa ya san cewa duk wanda ya rungumi Ƙur'ani sai aka yi faƙar islam saka bil urwatul wusta, ba sauran tabewa tare da shi. So muna fatan su koma su luzunci Alƙur'ani, don haka Hajiya Hauwa ta tanada musu Alƙur'ani. Sannan akwai shinhiɗar sallah da abayoyi na sallah, su ma za a ba kowace dardumar sallah, za a ba ta duk wannan daga ƙungiyar Mu'assasatul Khairiyya, wadda ke fatan Allah ya sa su ƙungiyar Mu'assasatul Khairiyya da uwar ƙungiyar nan su zama sanadiyyar shiryo waɗannan dangi namu, 'ya'yanmu bayan Allah. Mu ko muna fatan Allah ya Mu'assasatul Khairiyya da shugabanta sakamakon da ya yi alƙawari ga wanda ya ɗora wani bisa shiriya. Na taɓa wata magana cewa tun da muke zuwa makarantu, ko rubutaccen cek ba mu taɓa zuwa ba. Da haka wannan kuɗi miliyan 1, duk inda muke zuwa mu kai kuɗi madarasa muke zuwa.
Su ma waɗanda suka amfana da wannan tagomashi sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Abinda zan ce dai in ce mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna godiya ga Hajiya Hauwa da uwan marayu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Sunana Hafsat Isa. Ina ma shugaban mu godiya, Allah ya kara mata lafiya, Allah Ubangiji ya bata abin da ta yi mama, Allah ya saka mata alkhairi. Mu ma Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah sa mun shirye akan tafarki na gaskiya.
Baya ga haka, shi ma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, ya ba su naira miliyan 1 domin su dogara da kawunansu.
Abin da ake a gyara ne na tarbiyya, kuma wanda suka aminta suka amsa wannan kira na a gyara masu ɗabi'unsu da tarbiyyarsu, to dole na annabi na farko dai ina taya su murna, domin Allah subhanahu wa ta'ala mai yafiya ne akan dukkan al'amari. Kada mu kirmi girman laifin da muke ma Allah, mu ɗauka shi gafurur rahim ne. Komin laifi in aka yi nadama, Allah na iya yafiya.
Ɗimbin Al'ummomi da dama suka yi fatan alkhairi bisa ga namijin ƙoƙarin da Mu'assasatul Khairiyya ta yi da kuma jagoranci na hukumar Hizba da ke birnin jihar Katsina. Kazalika an yi addu'o'i da dama bisa ga namijin ƙoƙari da kuma wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda bisa ga samun zaman lafiya a jihar Katsina.
Hukumar Hizba da gwamnatin jihar Katsina sun yi abun a yaba kwarai-kwarai da gaske. Da ita wannan baiwa Allah, shugaba ta Mu'assasatul Khairiyya.
Daga birnin Katsinan Dikko, Musbahu Abubakar a Najeriya.